الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. يا جماعه، 5 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1445, daidai da 15 ga watan March, shekara ta 2024. A ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke, muna ƙarƙashin tafsirin ayoyin Suratu Zumar, zama na 26. Allah madaukin sarki a cikin ayoyin wannan sura, kamar yadda muka ji, tsantsan tauhidi yake karantar da mu. Shi yasa ba zai taɓa yiwuwa mu yi ƙasa a gwiwa wajen tabbatar da tauhidin da annabi ya karantar ba, sannan da mai da martani ga kowace irin aƙida, ga kuma kowane irin mutum da kowane irin matsayi da girman daraja da yake a kai, ya zo da abin da zai rushe tauhidi, ba za mu bari ba. Dole za mu fito ƙarara mu bayyana ma al'umma gaskiyan al'amari. Idan muka yi waiwaye adon tafiya, a lokacin da 'yan bida'a, mushrikai, 'yan al'ada da 'yan son zuciya da 'yan tamore suke cin karensu ba babbaka a ƙasan nan, Allah maɗaukin sarki ya tada bayan Allah na ƙwarai a bisa jagorancin Shehu Mujaddadi Ɗan Fodiyo, yi wa'azi, ya faɗakar, sannan ya sa ƙyallin kan sakali ya dawo da al'umma a bisa bin doka da oda na Alkur'ani da sunna a bisa fahimtar magabata. Shehu ya rubuta littattafai ya karantar. Ɗan uwan shi Abdullahi Gwandu da ɗan shi Muhammad Bello da 'yar shi Nana Asma'u da sauransu suka rubuta littattafan addini, suka karantar da al'umma tsantsan tauhidin da Allah maɗaukin sarki ya aiko annabi. Ɗan adam kan tsinci kanshi a cikin kurakurai duk yadda ya nufi wani aiki na alkhairi, to sai a duba a ga cikin ayyukan wanne ne suka fi rinjaye, sai a mai hukunci a kai. Ana nan zamani ya tsawo, al'umma suka nemi su koma gidan jiya. Ga turawan mulkin mallaka sun zo sun yi taɓargaza na rushe daular Usmaniya, suka je suka kakkaɓe kayan bori da tsafi da bokanci da sauran abubuwan da shari'a ta hana. 'Yan bida'a suka kwaso kayansu, 'yan al'ada da 'yan son zuciya suka dawo tsakiyan fage.
A haka Allah maɗaukin sarki ya tada malaman sunna suka yi ta wa'azi da karantarwa. Daga cikin waɗannan malamai akwai Malam Abubakar Mahamudu Gumi, Allah ya gafarta mashi. Ya karantar, ya wa'azantar, ya yi ma al'umma nasiha bil hikimati wal mau'izatil hasana. Ya rubuta littattafai, ya karantar da su domin al'umma su tsaya akan tauhidi da sunna, su tsaya akan karantarwan Annabi da sahabbai da malaman farko. To ba zai yiwu bayan zamani ya ƙara yin tsayi kuma a samu wasu da rigan sunna su makale a kan mimbarorin sunna, suna cin moriyan sunnan da aka karantar a kan mimbarorinta, kuma su zo za su karantar da aƙidan Mu'tazila da aƙidan Rawafid da aƙida na Khawarij da aƙidan Ibahiyya, a ce kuma a ja baki a shiru, kallon wai wasu masu daraja ne da suka fito a gidan daraja, wai kada 'yan bida su mana dariya. Malaman da Shehu ya fito na fito da su a zamanin shi, su ma al'umman suna masu kallon wannan daraja da kiman ai. Malaman da Malam Abubakar Mahamudu Gumi da malaman da suka taya shi aikin yada sunna da rushe bida'a, ai mutanen da suka yaƙa da wa'azi na Alkur'ani da sunna a wancan lokaci, su ma irin wannan darajar suke da shi, irin wannan kiman suke da shi. Al'ummansu sun yarda da su kuma suna ganin daraja a gare su. Amma wannan bai sa an bar ɓannan ta ci gaba ba. To haka a yau, wallahi billahi, sunnar Manzon Allah ta fi mana kowaye. Ba zai yi mutum ya zo da jahilci, bakin shi yana warin jahilci, a ce wai ya riƙa buɗe baki yana sukan hadisan Annabi. Kuma na rantse da Allah, ban da jahilci ba abin da yake faɗa. In ka tara jahilai wanda ba san ilimin hadisi ba, ba san menene malaman hadisi suke faɗi ba, wannan zaka ci bilis. Amma abun kunya kake, yara ƙanana da 'yan mata sun fahimci cewa baka san abun ba, wanda aka riga a karantar da su, ba fil ɗinka ba ne. Ka ja baki kai shuru akan wannan fannin. In ko ba haka ba, ka koma aji tun daga ABC din ilimin hadisi a fara koya maka. Ba za ka zo ka hawa kan mimbarin sunna kana cin moriyan sunna kuma kana cin mutuncin gidan annabta ba. Ba zai yiwu ba. Mun gano wannan? Yau ka sa wancan rigan na bid'a, yau ka sa wancan ta bid'a, sai a ce wai ai kamata yi cin da yana da wata daraja. Bai da kowace irin daraja. Daraja shine ka ba abin da aka ce wanda ya zo a cikin addini. Kowaye naka in ya bi Allah, kai baka ba, ka samu matsala. Haka manzo Allah ya gaya ma dangin shi, ya ce ku bi Allah, in aikinku ya sa kuka yi nawa, nasabanku ba inda za ta kai ku. Mun gano wannan da kyau ku? Man abda lahu amaluhu lam yusri lahu nasabahu. To cin da haka abin yake, ya kamata duk wanda ya san me yake yi, to lallai ya ci moriyar nasaba, to sai ya zamanto aikin shi ya kai shi. Amma ba zai yi aikin ka ya zama na Mu'tazilawa, tsantsan Mu'tazila, kuma a ce yusri lahu nasabuhu, nasaban shi kuma ta kai shi ba. Ba zai yi ka zo da aƙida da aiki na Rafida da Khawarij da Ibahiyya, wannan abin a ja baki a shiru ba. Wannan tsokaci ne. Za mu zo kuma da izinin Allah za mu filla-fillan bayanai. Wannan kurman bakin da muka yi, to da izinin Allah za mu zo mu buɗe shi, ka ji hukuncin da malaman Musulunci suka yi tun da har yanzu akan masu sukan hadisan Manzon Allah da kuma sunnan shi.
Ka ji menene malaman musulunci suka faɗi a kan furu'u zanniya, rassan zato. Wai in ban da ma a ce mutum ya samu ruɗani a ƙwaƙwalwa, a ce maka wannan annabi, a ce maka wannan wani mabiyin annabi, ka ce a yarda na annabi. Wannan alama daga cikin alamun hauka ba. In ko mutum aka ce bai haukace ba, to ko lalle bai san annabi ba. In ko aka ce ya san annabi, to ko bai san darajar shi ba. Kun fahimci wannan da kyau ko? Kuma ka zo kana maganin ilimin hadisi, abun kunya malam, a ce 'yan bid'a da suka karanta ilimin hadisi su ji wannan, ka bar mana abun gori wallahi. Adna adna ɗalibai da ake karantar da su ilimin hadisi sun san wannan jahilci ne. Aka ce kuma bakinsu na warin jahilci, sai a kalli tarin certificate a ce kamar wannan jahili ne, yi magana filin da ba nashi ba, bai san shi ba kwata-kwata, kawai nazari ne ya je. Kamar yadda mutumin da ya karanta history, in ya ɗauko ƙila littafan likitanci, zai iya gano wasu kalmomi na turanci ya yi. In ya shiga wannan fannin yana magana, masu fannin me za su kalle shi? Ba su kalle jahili ba. Yanzu wanda ya je kware a geography, kilan ya ɗauko tsarin mulkin Najeriya yana karantawa, akwai kalmomin turancin da zai iya ganewa, haka ne? Amma lauyoyi da alkalai in suka ji shi, me za su ɗauke shi? Shi ne abin da mutumin da yake yi ba. Wanda ya san ilimin hadisi ya ji irin wannan shirɓaguwa da yake yi, na rantse maku da Allah, kaman a ce bakanan birni ne ya ji inyamurin na koyan Hausa. In wannan inyamurin ya koma Enugu, yan uwan shi za su tare ce, kai, wannan ya riga ya gama Hausa gaba ɗaya, ya zama jakin Kano. Haka ne? Amma Hausawan arewa idan suka ji shi, me za su ce mai? Ba ma su gane me yake faɗi ba. Za a gan shi danƙe aljihun baya. Jama'ar annabi, kuna fahimtar wannan da kyau ko? To shine abin da wanda suka san fannin suke faɗi. Amma don ka tara jahilai a gabanka, sai komai ba sai zagi da zantuttukan banza, ai wannan ba za a fahimci ilimi kake faɗi ba. Abun kunya kake mana a riƙa cewa wai ga wani daga cikin malaman ku, ji maganin da yake faɗi na jahilci. To za mu zo da izinin Allah, za mu yi da martani. Ba za mu bar hadisan manzon Allah wani na cin moriyan aikin da aka yi domin gina su, shi kuma ya zo ya rusa su ba. Hadisin annabi ya fi mana irin shi miliyan 1000. Mun gano wannan da kyau ko? Ba abin da ya haɗa mu da nasaban wani in dai har ya kuskura ya fito na fito da hadisi ɗaya na manzon Allah. Kun gano wannan? Rayuwar da muke kenan. Ya rushe Muhammadu Rasulullahi ne ba. In ga ce a zubar da hadisan manzan Allah, to shi manzan Allah me ya zo yi kenan? Me ya zo yi? Duk hadisan annabi da suka inganta, malaman hadisi sun san kayansu. Wanda bai inganta ba kuma an ware, an san su. Kuma a cewa hadisai miliyan kaza, wannan alama ne na jahilci. Bai ma san kalmomin malaman hadisi ba. An fahimci wannan? Idan hadisi ɗaya ya zo yana da hanyoyi 1000, in malamai suka zo za su ce hadisai 1000 ne, amma hadisin gaba ɗayan shi yana ƙarewa zuwa ga hadisi nawa? Ɗaya. Hanyoyin ne cin da wannan ya roto hadisin, wannan ya roto, dukan ka kalla za ka ce menene? Hadisai ne. Amma turuqul hadis, ka kasa fahimtar hanyoyin riwaya, abun kunya bala akan mumbarin sunna. Irin wannan dama zuwa suka yi, aka ɗan koya musu, aka ɗan nuna musu, aka ɗan ce ga abin da ya kamata a ce su yi a irin wannan yanayi da irin wannan tsarin, da.
Da sun ci moriyan abu, amma ba zai sun yi ba. Wai kawai mutum zai je nazari a intanet, an jima kawai sai fito sai ce ku tarin batar da ku. Don sunan wannan abin kenan, ku tarin batar da ku. Wanda yake da awon suna yau an ce mashi wai ya aje hadisin annabi, kuma ikon Allah wai kuma ya yadda wai daidai ne wai aje hadisin annabi. Al'umma annabi, kuna ganewa fiqihun da ake magana a jikin me suka dogara suka rubuta shi? Ko tsabar larabcin da iyayensu suka koya musu ne kawai suka kama kartawa? To ba za mu bi iyayensu ba cin da dai ba hadisin annabi ba ne. Jama'ar annabi, kuna fahimtar wannan? Ko da mutazilan da aka samu a ƙasan Hausa, Malam Abubakar Mahmudu Gumi ya rubuta Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, dawo da tunanin mutane zuwa ga ma'anonin Alkur'ani. Ai suna karatun hadisi sai su ce me? Tabarrukan. Su ba su aiki da shi ba. Wai wannan ake sa a mai da mu baya. Sanda duniya ta ci gaba, wani ne kawai ya kalli abin da ya fi ƙarfin shi, ba zai iya shiga cikin harkan ba domin ilimin shi bai ma san abin ba kwata-kwata. Sau ilimin hadisi don ka iya larabci shi kenan ka iya likitanci, don ka iya turanci shi kenan ka iya, don kawai ka iya turanci sai a ce maka barista, je ka kara wani a kotu. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Wannan ɓannan ko bai kyautu malamai su yi shiru a kanta ba. Mun fahimta? Masu ganin ai ya kamata a je a zauna da shi, ba maganan zama ba ne, maganan ku ne ku je ku hana shi. Mun fahimci wannan da kyau ku? Ku hana shi. In ya rena ku ba zai hannu ba ku da ku bashi zai haɗu da mu ai. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Zai haɗu da mu. Magana ce ko? Ai ba abin da ke rushe batu sai batu ɗan uwan shi. Za mu zo mu baza maganganun a faifai a ilimi, kowa sai ya nazari, sai ya tace, tantancewa ke kan gaskiya, wane ne kuma ya zo da makamin rushe abin da manzon Allah ya zo da shi. Simple, wannan shine kaɗai. Ka yi faɗa da hadisin annabi muna raye, abin da fa muka zo duniya don mu yi kenan, abin da ya kawo mu duniyar nan kenan. Kuma da muka zauna a da'irar sunna, abin da fa ya zaunar da mu kenan, ba abin da ya zaunar da mu ba wannan ba. An fahimci wannan da kyau ko? Ta yaya 'yan bida za zo suna bida muna cewa ba daidai ba ne, kawai sai a samu ɗaya daga cikinmu ya zo yana kare abin da ma gara bid'an da shi. Saboda shi faɗa da hadisin annabi ridda ne fa. An gane wannan da kyau ko? Kawai ba za a hukunta shi da wannan ba ne saboda shi jahilin abin ne. Kazan shi jahili sau da dama yana cin bulus saboda jahilcin shi, amma inda malami ne zai yi to an samu matsala. Duk fitintinin da ke faruwa duk ba su suke janta ba. Malam Abubakar Gumi ya ce karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lafiya gawa ga musulmi. In dai mutane suna son su zauna lafiya a tattalinsu a waye nasu, sai sun karanta hadisin annabi kuma sai sun yi aiki da shi. Sai aka ce a'a, ba ma karanta hadisi ke aiki da shi, a zubar da su za a yi. Ai tun da ake ba taba ma annabi cin mutunci kamar wannan ba, ba a taba wulaƙanta annabi da aikin shi kamar wannan ba, ba a taba rena annabi da nuna cewa bai iya ba kamar wannan ba. Malaman da aka soka wanda suka waɗancan ayyuka na baya, su ba malamai ba ne ko su ba 'yan gidan kowa ba ne. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Idan mafaɗin magana bai lissafa maganan da zai faɗi ba, to ya haƙura da duk abin da aka gaya mashi ba lissafi. Kun gano wannan da kyau ko? Mu annabi ne matsalanmu, mu sunna ce darajanmu, mu musuluncin ne muke son a bashi kariya, ba ra'ayoyin wasu mutane ba. Zagin waɗanda suka koyar zagi da cin mutunci mu bai damu mu. Inda zagi zai dame mu ko, Da ba mu shigo da'irar sunna ba. Mun gano wannan da kyau ko? Lantana har mu ce za mu bi Kur'ani da hadisi a bisa fahimtar Annabi da sahabbai. To jama'a, wannan abin da muka ambata kurman baki ne. Fassara na tafe da cikakkun bayanai da nassoshin malamai da za mu zo za ku ji a kan hukuncin masu faɗin wannan magana da sunansu da kuma inda suka fuskanta da inda suka dosa da kuma haɗarinsu ga al'umma da fitinan da za su haifar ma addini da abin da zai biyo baya na taɓargaza da warware abin da aka tufka na sunna. Za ku zo ku ji tun daga kan sahabbai har malaman zamani, inda dama abin da suka nema a yi kenan ko shi kenan. Mai kayan gishiri ne ana ruwan sama ya ce shi ya gaji da fakewa, a shiga kawai. Mai tallan yalo sai ce kar a shiga, a shiga mana, wa zai asara? Kun gano wannan? Wai sai wani ce wai ai ka Allah da shi kyauta. Ku dai bar mu, za mu zo kasa bata mana tafsirin mu kamar yadda muka saba mai da martani ga 'yan son zuciya irin waɗannan. Lokaci ne musamman muke warewa wanda bai da alaka da karatukanmu, kawai mu je mu yi wannan. An fahimci wannan da kyau ko? Kuma niƙe maganganun za mu yi da dalilai da hujjoji da littattafai. An gane, kowa ya ji. Daga lokacin za a gane shin gaskiya suka faɗi ko ƙarya. Shi kuma zai gane shin abin da yake a kai ya kama hanyar da ke ɓullewa ko hanya ce mara ɓullewa. Saufa tara idan jalatul gubaru a farasun ta hataka amhimaru. Za ka gane a lokacin da ƙuran talafa, kana kan ingarman doki ne ko gurgun jaki. Allah ya sa mu dace. Wala in sa'altahum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته؟ قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون.
To Allah madaukin sarki ya ce wala in sa'altahum, da za ka tambaye su, su waɗannan da suke faɗa da tauhidin da Annabi ya zo da shi, haka ake ta fama da su, haka Annabi ya fama, haka sahabbai suke fama. Duk wanda zai riƙe wannan tafarki na Annabi akan a tsayi wajen bin Allah, haka shi ma zai ta fama. Man khalaqa samawati wal ard, wai kai waye halicci samman nan da ƙasan nan? Wai waye su? Na waye? La yaqulun Allah, za su ce Allah ne. A'a, to ku bauta mai mana. Wannan simple arithmetic ne yayi. Samman nan da ƙasan nan waye su? Ba Allah ba? Duwatsun nan fa, itatuwan nan fa, tsuntsayen nan fa, ciyayin nan da hatsin nan fa, duk waɗannan kayan halittan waye su? Na Allah ne. Sun yadda to wanda ya yi su to ku bauta mai. Yanzu misali in wani ce bai gane wannan ba, sai a ce wai kai danƙen ina ne koko? A'a, yanzu Allah da halitta wani da kawo bauta. Yasa wani waje ce ku nuna min abin da wani Allah ya halitta ɗin. In kun ce wani da wani sun cancanta a bi su To haza khalqullahi. Kun ji kaza da kaza da kaza, duk halittan Allah ne. Inda abu yi daɗi cikin waɗanda ake runtan kujeran Allah a basu, babu wani wanda ya taɓa cewa waɗannan abubuwan shi ya yi su. Shi yasa Namarut da suke karo da Annabi Ibrahim, ba a je ko ina bai ƙure shi. Mun gane ko a wancan lokaci gani ake waye Ibrahim confiyatuwa Namarut, a gane. Amma ya ce mashi inna Allaha yuhyi wa yumit, ya ce ana uhyi wa umit. Kawai yayi shirman shi, irin soki burutsun da waɗannan makiya suna yau suke. Ma Annabi Ibrahim cin da abin ya koma amfani da hankali ne, falsafa ce harkan, sai ce to fa inna Allaha ya'ti bi shamsi min al mashriqi. Ranan nan da ke bullowa, sai aka yi sa'a dama na murri bai ce tashi bace, kuma bai ce shi ke fito da ita ba. Kaga yanzu aka fara jin zancen ko? Eh, ai ya san abin da zai faɗi, shi ya san me za a gaya mashi. To Allah ne ke fito da rana daga gabas, fa'at biha min al-maghribi, kai ka zo da ita daga yamma. In abin da Allah yake kana yi, to shi yayi wannan, kai kai wancan. Fabu hital lazi kafar, ai sai haushi, sai zage-zage da cin mutunci. To haza khalqullahi, kun ga waɗannan duk halittun Allah ne. Fa'aruni ma za khalaqal ladina min duni, wanda ba Allah ba ku nuna mana abin da zai yi. Yanzu duk wanda ya ce kakka ba Allah, kakka bauta ma Allah, kakka ansa dokan Allah, ko ba matsala, fine. 'Yan gidanmu Allah ne ya yi su, 'yan gidan kuma Allah ne ya yi su. Nuna mana abin da wane da su wane da suka za suka yi wanda ba na Allah ba, sai mu ware magaga na Allah nan, sai mu ware magaga wanda ba na Allah ba. In ko babu wannan, to wancan sojan gona ne, ɗan ta'adda ne. Kowaye ya zo ne ya saci kayan Allah, ya saci matsayin Allah, ya yaudar bayan Allah. Jama'ar Annabi, kuna gane wannan? Ni na ganin wannan simple arithmetic ne ai, ko kowa zai fahimci wannan. In ka ce a aji Allah abuwa ne, ko ka ce a haɗa su, sai a ce na farko dai ba za su haɗu ba, na biyu kuma Allah ba zai aju ba. Saboda haka in dai ka ce wane ya cancanta a bauta mai, wanan nan tsauni ne, dutse ne, rafi ne, bishiya ne, tsumburbura ne, dodo ne, mutum ne, mala'ika ne, a'a rana ce, wata ne, aljanu ne, kowaye, fa'aruni ma za khalaqal ladina min dunihi. Kama a ce wannan Allah ne ya halice shi, wancan kuma tsumburbura ne ta yi shi. To kaga sai a zo mana da bayanin yadda tsumburbura ta yi shi, ko koko tun da aka yi duniya ba wanda ya taɓa rintan aikin Allah, babu. Ko waɗanda suke ɗan hikimomi na turawa na hybrid ɗin nan, sun san halittar tawace ce ta Allah ce, har yau ba saba cewa tasu ba. Kuma duk wannan abubuwa da ake na clone da waye, Ƙur'ani ya tabbatar da shi ba diya cin Alƙur'ani. Kawai matsalanka kai baka sani ba ne, saboda baka yarda da sunnan manzon Allah ba. Kuma ƙa'ida a musulunci, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna, sai ce bil bayyinati waz zubur. Sai ce kul, ka ce masu, afara'aitum ma tad'una min dunillah, wai ba kwa gani ne waɗannan da kuke bauta ma kuka aje Allah, in arada niyallahu bi durrin. Kaga anan akwai tabbatar da irada ga Allah. In arada niyallahu bi durrin, inda Allah zai nufi wata cutarwa gare ni, hal hunna kashifatu durrihi, wannan cutarwar na Allah gare ni akwai wanda ya sai ɗauke shi? Yanzu kana tsammanin duk wanda bai da lafiya in ya je asibiti likitoci suka yi ƙoƙarin da suka yi, suke ba shi lafiya? Ko ke ba lafiya? Kai da ka je asibiti da su, me suka yi? Ruko da sababi.
Kun fahimci wannan da kyau ku? Ruko da sababi. Duk abin da za a yi kuma sai a zira masarautar Allah ido. Ai da sai a ce kana shan magani kawai sai ka ji ka koma yadda kake. A'a, in aka ce sha biyu da safe, biyu da rana, biyu da daddare, sai a ce na kwana kaza. An yi riko da sababi, sai kuma aka zira masarautar Allah ido. Ya ce in ne rashin lafiya fa huwa yashfi, Allah nake warkarwa. Amma la yunafi al-akhdh bil asbab. Kaman kana jin yunwa ne, maza kai riko da sababi sai kai me? Ka ci abinci. Kana jin kishi, riko da sababi sai kai me? Za ka yaƙi sasilki domin maganin mai alburushi. Wannan riko da sababi ne. An fahimci wannan da kyau ko? Bai kora tawakkali. Yasa wata rana wani mutum ya zo ya ce, ya Rasulallah, in bar dabba na in dogara ko in ɗaure in dogara? Ya ce ka ɗaure dai ka dogara. Kaga ya yi riko da sababin kar a sace. An fahimci wannan da kyau ko? To shi sa sai ce in Allah ya nufi wata cuta gare na ko wanda ya sai ɗauke ta, au arada ni bi rahmatin, ko ya nufi da samun wata rahama na ilimi, na 'ya'ya, na dukiya, na mulki, na matsayi, na mutunci, na kaza, hal hunna mumsikatu rahmatihi, akwai wanda ya isi riƙe wannan rahama na Allah ya ce ba ta ƙara suwa wurinka? Duk wanda ya da wannan da hadisin da za mu zo makaranta in lokaci ya bayar, za ka gane cewa arzikinka ba hannun kowa yake ba, hannun Allah yake. In Allah ya nufi za ka samu kaza, in duk garin nan haushinka suke ji, Allah sai ka same shi. In kuma Allah maɗaukin sarki ya rufa wannan abun bai samuwa, in duk garin nan gatanka ne, wala ka za su haƙura ka zauna haka nan. In ka yarda da wannan ko, ba abin da zai bata maka rai, ba abin da zai sa ka zauna kana damuwa, ko kuma kana ma wani hasada, ko ka damu da wani matsayi da Allah ya bashi. An fahimci wannan da kyau ko? Ƙul, ka gaya musu, hasbi Allah, ni Allah ya ishe ni. Alaihi ya tawakkalul mutawakkilun, gare shi duk wani mai dogaro zai dogara. In dai kai ka yadda wani isasshe ne ko, to Allah ya fi shi isa, dogara da shi. Jama'ar annabi, kuna fahimtar wannan? To shi sa da ya ce ƙul hasbi Allah, sai ce huwa kafini, Allah ne ya ishe ni. Walan yastati ahadun an yadurrani min dunillah, ba wani wanda kowaye shi kuma kowa ina yake kuma duk matsayin shi da zai iya cutar da ni ba Allah ba. Aw yanfa'ani min dunillah, duk yanda wani ke ƙaunata, duk abin da ku ya mallaka yake da iko da shi, bai yi amfani da ni in ba Allah ba. Lihaza ya ƙulu Hud alaihi salatu wassalam. Da wannan ne annabi Hud ya ce, inni ushhidullah washhadu anni bari'un mimma tushrikun. Yace ku ji da kyau, na shaidar da Allah, kuma nan ku zama shaida, na barranta da duk shirkan da kuke yi min dunillah, da kuke ɗaukan wani da ba Allah ba kuke haɗawa da Allah. Kai fakiduni jami'an, ku haɗu kowa ya zaro kaidin shi ya gwada sa'a a kaina. Thumma la tunzirun, kan wani ya saurara ma a cikinku. Duk wanda ya dogara ga Allah zai iya ƙalubalantan irin waɗannan. Wahid Abdulsalam Bali a cikin littafin shi As-Sarimul Battar, ai ya ba da labarin wani matashi mai wa'azin tauhidi da kuma wani matsiyacin boka mai cutar da al'umma a wani ƙauye. Shi wannan matashi ɗalibin su Malam Abdulwahid, yana zuwa karatunsu, yana fa'idantuwa da su.
To shi ka'idan wannan boka matsafi ne. Duk wani matashi da zai yi aure ko wani dattijo da zai ƙara auren budurwa ce ko bazawara, to sai ya zai tifin boka da ɗan wani abu, an zo an kawo mai nashi kasan na abinci ne, tufafi ne, kuɗi ne, ababen hawa ne da sauransu. Sannan fa in kai auren za ka iya tabbata matan taka ce. Idan kuwa ka ƙi ka zaga ka je ka yi, to zai maka tsafi, zai sihirce ka, ba za ka iya kusantar matan ba har sai ka zo ka tuba, an ninka maka kuɗin haraji. Shin da dama ka yi taurin kai ko? Ana nan, ana nan a haka. Wahid yaro na zuwa karatu wajen shi ya tsummu da tauhidi, shi kuma yana wa'azi, ya nuna mutanen gari bokan nan fa kawai shirme ne, boka fa kawai bigi bagiro ne kawai, duk shirme ne, kar wanda ya tsorata. Ya tona ma boka asiri. Mutanen gari irin tsofaffin nan suna, yaro wallahi kai hankali ba a ja, eh malami uban malamai, ashe zirƙi ne. Kun fahimci wannan da kyau ko? A'a, matashi kawai ci gaba da wa'azin shi, ya yi boris a kan boka. Aka ce to ana nan ana nan, haba malam, sai matashi ya taso yin aure. To ka san wani lokaci su irin waɗannan miyagun kayan da suke sawa kaɗai sai ka ɗauka mutanen Allah ne. Shi ɗaya babbar riga 10, ya ɗaura wani majanyi a wuyan shi, ya yi waye ga fuskan shi baya gyara, abubuwa iri-iri, sai ka ɗauka na Allah ne ya faɗo daga sama. To shi ma sai ɗan ji tsoro, ce ko shi kenan. Amma sai je gaya Wahid Abdulsalam ba da ce kai je ka ƙara wa'azi, je ka ƙara wa'azi. Ya je ƙara boris akan malam boka. A'a, yaro ya aure kawai shiru, malam ya ci gaba da harkokin shi, kawai sai ga iyali an samu albarkan aure. Ai tun daga ranar addinin boka da mabiya boka suka watse. Ya iya cutar da yaron? Bai iya ba, kuma dama cutarwan ba a hannun shi yake ba. Ina gaya muku, duk waɗanda suke fada da tauhidi, inda so samun su ne, da yanzu masu kantar da tauhidi ko ƙwaya a duniya babu, sai dai ta shirka. Sai ce inni tawakkaltu ala Allah, ni fa ga Allah na dogara. Rabbi wa rabbikum, shi a Ubangiji na kuma naku. Ma min dabbatin illa huwa akhidun bi nasiyatiha, ba wata dabba da ke taka ƙasan nan face shi ke ruko da me makwarkwadanta, ma'ana shi ke gudanar da ita. Inna rabbi ala siratal mustaqim, lalle Ubangiji na yana kan hanya madaidaiciya. Saboda haka shi ke ɗaura bayan shi akan hanya madaidaiciya. Kullum kun ga irin wannan tawakkalin shi nake son ku yadda Allah ya ishe ku, ku dogara gare shi, shi kaɗai zai iya maka. Amma tunani ya kamata a zo da wasu tsare-tsare, ga wasu masana sun zo kai, 'yan boko suna da wayo, 'yan boko akwai makirci tare da su, 'yan boko akwai buɗa ma 'yan uwansu su yi handama. Yanzu yanzu nan za a ce to an gano akwai matsala, to an kafa tim ɗin wasu ƙwararru, sai a buɗe musu wasu biliyoyi, sai su hambuɗa, wai za su tsara mu wayan da talaka zai fita daga halin ƙangi da yake ciki. Dama su suka saka, dama su ke iya fitar da kai. Akwai abin da ya faru ne Allah maɗaukin sarki ya saka ka a ciki, akwai shi. Inda wannan abin zai kau, za ka koma yadda kake. Ba za su iya ba, tintin ake ruwa ƙasa na shanyewa. Mun daɗe muna jin wannan, mun daɗe da hikimomin buɗe ma 'yan uwa almajiran boko daman ɗiban arzikin ƙasa. Jama'a, mu koma ga Allah, Allah maɗaukin sarki zai iya mana. Ba na muku misali, in Allah ya ga dama gonan da kake noma buhu 3 sai kai 300 ba, ba zai iya ba? Na'am. Ba zai iya gobaran titi ba? Na'am. Gonan dogo ba, wai dogo ne yana noman gyaɗa, Ina noman gyaɗa da Allah maɗaukin sarki ya tashi zai ma dogo wani irin arziki dare ɗaya. Kowa in ya noma gyaɗa, a ina gyaɗa ke yaya? Ba ƙasa ba. Sai gyaɗan dogo sai ta yaya a sama da ƙasa duka, ya tsinki na sama kuma ya haƙe na ƙasa. To shi na ka ce Allah ya maka gyaɗan dogo, ma'ana arziki ta sama ta ƙasa. Wa iya wannan arzikin? Allah ne kaɗai. Ina ruwan Allah? Ba sai ka shuka masaran ba taki, in ya sa tallafi a ciki sai ka zo duk inda ganye yake ga 'ya'ya uku sun fito ba, zai iya ko ba zai iya ba? Gaji ka samu waɗannan masana ƙwararrun sai su ce wai karan wai ba zai ɗauka ba in mala'ika ya riƙe shi fa. In Allah ce kun fa ya kun fa. Wa ma ya alamu junuda rabbika? Allah ya halicci Annabi Adamu fa ba uwa ba uba, kuma a ce wai zai iya, ka ce wai ba zai iya ba. So da kai ba ka da lissafi, baka san waye Allah ba. Ya ɗauki ƙashin haƙarƙari da yin uwa kai Adamu, yi Hawa'u da yankin tsoka da ƙashi, ga uba ba uwa. Ya halicci Annabi Isa da uwa bawa ba uba. Kaga da za a ce Allah maɗaukin sarki ba zai halitta da ƙasa ba, ba zai yi da ƙashi da jini da tsoka ba, sannan ba zai yi da maniyyi ba, zai iya halitta ko ba zai iya yi ba? An baka labarin wannan karkasuwan halittar ɗan adam da sauransu, sauran halittu da Allah ya yi su kafin maza da matansu, da me ya yi su? Ya gaya maka? Ba da haske mala'iku ba? Tattaro mana haske mu gani. Ba da harshen wuta aka yi shaidanu ba? Allahn a ce maka zai iya, wai kana da shakka da ja, a to ka je ka binciki imaninka, a an samu matsala. Allahn a ce a koma mashi a dogara gare shi, kana cewa a'a, ha baka san shi ba ne. Wallahi baka san Allah ba. In Allah ya tashi aikin shi ko za ka sha mamaki. Wai ko a bidiyo ba ku taɓa ganin garin da an masu ruwan sama ana cikin yi kawai kifaye suka dinga faɗuwa daga sama ba? Eh, ni akwai dattijan da ya gaya min idan aka yi ruwan sama ya je gonan shi da sassafe a saƙon kuya daga kwarin kuya yakan kama kifaye da yawa a lokacin nan. Sai je gona ba ta da alaƙa da kogi ko rafi ko teku, sai je ga kwaɗi batsa-batsa daga yana suka sauko. Wa fis sama'i ya ce me rizqukum, arzikin daga sama ne, domin Allah yana ina shi ke bayarwa. Ku koma gare shi ku ga aiki da cikawa. Kuna ganewa? To shine sai ce alaihi yatawakkalul mutawakkilun wala yatawakkaluna alal halq. Ba wanda zai dogara alal halqati, a ce a baka wani abu, wani zobe ka sa shine na arziki, ko ka rataye wani wuri shine na arziki, ko ka rataye wani warwaro wai za ka yi arziki. A'a, wala khayt, ko a baka wani igiya a ce ka sa ma kanka wai shine tsarakan kasuwa. Kun fahimci wannan? A wannan hayaniya ne. Wasanam da gunki. Da a jahiliya duk wanda zai je kasuwa sai ya je ya kwanta ya gaida gunki, ya dan kai abun masarufi, wai sannan ne mutum zai samu albarkan kasuwa. Duk ƙarya ne. Shine wanda tijo Amur ɗan Jama'a, shi ma yana da gunki irin wannan da yake rashin mutunci na bauta mashi. Akwai ɗan shi Mu'az ɗan Amur ɗan Jama'a da Mu'az ɗan Jabal. Kullum ya zai gyara gunki zai fita kasuwa, su kuma sai su shara sai su kwantar da gunkin sai su zuba a kan shi. Wannan abin yana ɓata mashi rai sosai fa. Yayyayi a daina aka ƙi, yayyayi a daina aka ƙi. Su kuma suna mai karatun tauhidi ne a cikin aiki, domin ya gane gunkin nan fa shirme ne. Cin da ya kasa kare kanshi daga kwantar da shi, yana kan tebur an sako da shi ƙasa, Kuma ya kasa komawa. An kwantar da shi ya kasa miƙewa. An zuba mai shara ya kasa sharewa. A wato wannan aikin banza ne, wahalan iska ake da shi. A ran nan dai bayan ya gama feffesa mai turare mai duk abin da zai mashi na wahala, sai ce kai na fa gaji da kare ka. Tauhidi ya fara shiga cikin, sai zara takobi sai ya rataya mai a wuya. Ya ce wallahi duk wanda ya ƙara zuwa maka da rashin mutunci, ga takobi nan ka kare kanka, ni ya ishe ni. Kamar sanda Annabi Ibrahim ne ya shiga wajen waɗannan gumaka ya ce ala ta'kulu, an aje abinci, je ku ci kafin su dawo mana. Malakum la tantiqun, ku ko me hana ku magana? Suka yi shiru. Ka san babba baya son ya magana mai a shiru ko? Faraga mai alaihim darban bil yamin, sai ya zaro gatari kawai ya riƙe da hannun shi na dama. Kaga shi alƙalami ma da hannun dama ake rikewa. Ya dinga faskara su kawai. Yasa sanda suka dawo suka ce man fa'ala haza bi alihatina, wai waye wannan mugun aiki ne ga abubuwan bautanmu, innahu lamina zalimi. La kowaye bai kyauta ba, yayi zalunci. Ashe akwai yan gulma a ganin suka ce samina fatan yadhkuruhum, wani matashi ne, ka ji ko matasa ku miƙe ku yi tauhidi aiki. Fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Wallahi wani matashi ne ke aibata su, ana ce mashi Ibrahim. Suka ce haka ne, to fa atu bihi ala a'yunin nas, to ku zo da shi a bainan jama'a, la'allahum yashhaduna, ya ansa laifin shi a mai hukunci, kar a ce an yi amfani da ƙarfin iko. Duk waɗannan da ke sukan tauhidi, suke sukan ahalus sunna, suke sukan hadisan annabi, abin da ya kamace su kenan. A zo ala a'yunin nas, ala a'yunil ashhat, a zo a zauna a yi haka. Annabi Musa da ya zo Fir'auna mai ya ce mashi? Ya ce a shiga ɗaka? A bai ce a shiga ɗaka ba. Wa an yuhsharan nasu duhan, a san yomu zina. Nabi Ibrahim ya zo aka ce an tafa'alta haza bi alihatina, kaga an ba shi dama, kai ne kai kaza. Ya ce a fa'alahu kabiruhum haza, ya ce babban ne, tauhidi yake koya musu. Dama ya rataya ma babban gunkin gatarin. To nan da nan ashe suna da lissafi, bai ƙwace musu ba. Sai suka ce a'a, sai aka shiga mitin, aka sussun koyar da kai. To kaga shi fa wannan an ga mishi gunki na magana ne. Fasaluhum mana, ku tambaye su, ga sunan wannan bai gama mutuwa ba, kafan shi aka sara, in kanu yan ɗeko ne suna magana. Da aka mitin aka fito, sai aka zo aka ce mashi sun manuke su ala ru'usi. Da aka zo ba iya haɗa ido da shi ba, ka san mara gaskiya ko a cikin ruwa sai jibi. Ga ce ai laqad alimta ma haula yantiquna, kai ka san ba sa magana, kake haka Ibrahim. Shine buɗe wutan tauhidi, a fa ta'buduna min dunillahi, ko wasu irin mutane ne da za ku je kuna bauta ma wani Allah, kaza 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 kaza. Da dalili ya ƙwace shine sai aka koma zaki, sai aka koma amfani da ƙarfi da duka. Eh, har riƙo ku ƙona shi. Wansiru alihatakum, ku tambayi, ku taimaki gumakanku in kuntum fa'ili. Bayan an gama haɗa wutan gaba ɗaya, da yake shi ya dogara ga Allah, ya yadda Allah zai ishe shi, an fasa shi akan majaujawa, an harba shi zai fada cikin wutan, sai ce ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan faja'alnahumul akhsari. Yanzu wanda ya sa wuta ta zama da sanyin AC ba ta iya cutar da shi ba, ba zai iya sanyaya talaucin ka ya koma arziki ba? Kanin sai shirme kake, baka san me kake ba. Sai ce can da suka dawo suka ga an naɗe an sa ma gunki takobi ya kare kan, sai suka ce to shikenan, yau za a yi kankat, za a yi ta ta ƙare. Shine sai suka je suka ɗauki gunkin, suka nemo mushen kare, suka samo igiya, suka ɗaure su gam, suka je kududdufin bayan gidansa suka jefar da shi.
Dattijo ya dawo daga kasuwa ya nemi gunki sama ko ƙasa ya rasa, ya ta faɗa faɗi. Ka san faɗa irin na tsoho, e ta faɗa faɗi, yi ta faɗa faɗi, duk ya gama. Aka bincika ko ina gida ba gunki. Ka san aka ce idan raƙuminka ya ɓace har tundun mai ma ka duba, ba mamaki ya shiga. Kun gano wannan da kyau ku? Kamar wani limami ne a ƙasan Hausa. Ka san da sai a kalli liman ana son haɗa ɗan zumunta da ɗan abin nan family da shi, sai a samo yarinya kawai sai a bashi. Liman tsoho ya manyanta, sai aka ɗauko wata yarinya aka ba shi, yana mata kallon yarinya, ashe gyaɗan cikin sakoci. Kun san wannan Hausan? Gyaɗan cikin sunkuru, gyaɗa ne a cikin abin nan ɗin ciyayi, sai ta isa haƙi ma, cinda tana cikin sunkuru za a ganta a ɓoye take. Ashe yarinya ta kai, shi bai sani ba. Kullum ya zo ya je ɗakin amarya, uwar gida lafiya lau, ya zo ɗakin amarya sai kwancin shi kawai, ko sauraron ta baya cin yana kallon ta ya karama yarinya. Ita kuma yarinya tana son ta nuna ma liman karatun a aikace. Muna son mu nuna muku karatun tauhidi sai an yi shi a aikace. Kaga Annabi Ibrahim masa aikace, su Ma'az dan Jamuh sun yi tauhidi a aikace. To shine ita ma wannan amaryar take son taimar liman fa karatu a aikace. Ka san limaman da ba su iya zuwa masallaci ba rawani. Ga kullum da naɗi asusu ba sai ga liman da naɗi kamar da shi ya kwana. A'a, a'a, ya tashi da safe neman rawanin shi bai gani ba, kuma rawani ne irin jibgege ne irin na buzayen Agadas. Ka san rawani ne suke babba. A'a, eh ne mata ce, a'a, alagaba ta malam, me kake ne? Ya ce wallahi naɗi na. Ta ce kuma da shi ka shigo? Ya ci haba, da shi na shigo mana. Aka ta taya shi nema a banka da nan, a ce Allah sarki. Ta ce to ka san a da in za ka yi amarya ana kai ta da butoci guda biyu, babba da ƙarama. Babba na ƙarfe na mai gida, ƙarama ta roba na amarya. Kaga su ma iyaye suna ma yarsu karatu a aikace. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Kasan duk karatu in ba a maka ka gane akwai matsala. In aka yi maka theory sai practical ya biyo baya. Kaga iyayenki sun gaya miki miji zaki bi shine babba, sai za a kawo mai rushe shi buta mai kyalli ta ƙarfe, ke kuma a kawo maki yar karama ta roba. An bayyanta? Ta ce to Allah gawa ta malam, ko butan nan ma na a duba. Ya ce dai yaro yaro ne, yanzu duk girman rawani na sai ya shiga cikin wannan roba. Ta tutu baƙin nan ta mutane a dai duba. Yana buɗe murfin buta kawai sai ga rawanin shi a ciki. Sai ce ke ko bai wurin Allah, tsakaninki da Allah duk girman naɗi na ya aka yi kika sashi a cikin nan? Sai ce to alga ta bala a hankali na bi har ya shiga. Kaga taimaka malam karatu a aikace da shi ma zai ba a hankali. Kuna fahimtar ai tauhidi a aikace ko? Harkar rayuwa ma in aka bi ta a hankali aka jira abubuwa za su yi kyau ko ba su yi ba. To shi yasa sai ce balil ladina, to shine da ya lallaba bayan gida sai ya hango gunkin shi a cikin kududdufi. Sai ce eh haka aka yi. Ya zazzagi gunkin ma ya koma gida ce law kunta ilahan mustadan, da kai abun bauta ne da ka cancanci bauta, lam taku wal kalbu jami'an fi qara, da baka zama kai da kare ɗaure a cikin kududdufi ba. Ya watsar da shi je musulunta, aka ji yaƙin Uhud a can yi shahada. Kaga tauhidi a aikace. Balil ladina yatawakkalu alayhi huwa Allah, kaɗai wanda ya kamata a dogara gare shi ne Allah, li'annahu biyadihi maqadir al-ashiya. Duk abin da yake na kaddara kaza zai faru, kaza zai faru, a hannun wa yake? A hannun Allah yake. Shi yasa wani hadisi daga cikin manyan bakan damai su za mu karanta da izinin Allah in ya raya mu da rai da lafiya a gobe, dangane da abin da ya shafi inda arzikinmu yake, a hannun wa yake, kuma wa ke bayarwa, taskar ta wace ce.
An gano wannan? Duk wanda ya laɓe ya ce maka ai zo nan ga wani ƙwararre, rabu da shi. Abinci yake nema shi ma ƙwararren, shi ma masanin abinci yake nema, shi ma wane da wane kuɗi yake nema. Haka ne? Da Allah a ƙyale maka tatsanmu da ake yi kaman gyaɗa, an gama tatse man, don girman Allah a bar mu mu dogara ga Allah shi yi mana, cin da ku dai ba za ku iya ba. An fahimci wannan da kyau jama'a? Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imanin mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.